Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. A karan farko, jarumi Baballe Hayatu ya yi magana akan dalilin rashin aurensa har yanzu. An daɗe ana ƙananan maganganu da tsegungumi kan dalilin da ya sa jarumi Baballe Hayatu har yanzu bai yi aure ba, duba da shekaru da suke ƙara yawaita ga lokaci yana ja. Sai dai wasu sun yi ta yaɗa jita-jita soyayyarsa da Sadiya Gyale, inda har aka yi tunanin ita zai aura, duba da ganin irin kusancin da ke tsakaninsu, musamman a lokacin da jarumai ke sharafi. Sai dai kwatsam aka ji labarin aurenta da wani ba shi ba, kuma aka gansa a gurin bikin yana nuna farin cikinsa, wanda daga baya bayan rabuwarta da mijin Allah ya wa mijin rasuwa. A wata hira da aka yi da jarumin da jaridar BBC Hausa a shekarar 2016, bayan da aka tsananta labarin aurensa da Sadiya Gyale, jarumin ya bayyana cewa wani abokinsa ne ya kirkiri labarin ya sa a shafukan sada zumunta, wanda har hakan ya sa Ali Nuhu yin fushi da shi saboda bai gaya masa auren ba. Amma ya tabbatar da cewa ba aure a tsakaninsa da Sadiya Gyale sai mutunci. A wannan satin cikin shirin Daga Bakin Mai Ita na gidan jaridar BBC Hausa sun sake gayyatar jarumin, inda suka yi masa tambayoyi har aka taɓo masa wani fanni da ya sa shi cikin alhini na tunowa da yi da wata 'yar uwarsa da ta ɓace shekaru sama da 30, bai san inda zai same ta ba. Kana ƙarshe aka taɓo masa batun aure. Jarumin ya bayyana bashi da aure, sannan batun aurensa abu ne wanda ko abokanansa na kusa ba su san matsalar ba, sai dai mutane da ke ta magana ya ƙi yin aure. Amma yana ta addu'a Allah ya kawo masa ƙarshen matsalar.
Har yanzu ban san wane ne ba. Har ga Allah, an taɓa yi min marin da na gigice, but ina jin ko tafin aka yi min. Dalili shine ina bacci gaskiya, wallahi marin ya shige ni. Idan har zan so a dawo da bara bana, idan har ana yi, to zan so a dawo da ni lokacin da mahaifana suke da rai. Longest time sunanta Fati. Wasu za su yi dariya wanda suka sani, ko kuma za su ɗauka wanda suka san wacce Fati ko kuma Fati. Na yi 'yan mata da yawa masu sunan Fati wanda har abin nema ya ringa ban tsoro ya ban dariya.
Ba zan ce maka Fati Nijar, Fati Badamasi, Fati Washa, Fati.
No, a jiyo wai duk ba industry suke ba gaskiya. Dukkansu ba industry suke ba.
Wani laifi ka taɓa yi aka ce a kamo ka, aka zo ko dai an kawo ka ko kuma ka gudu ana so a zane ka?
Akwai lokacin da na yi muka yi jarabawa ta muna class 3 za mu tafi form 4 kenan a secondary. Sai na ci Dawakin Tofa. Da na ci Dawakin Tofa, zan bar makaranta ta Kawaji da ke Kawaji Secondary School na yi, sai na ci Dawakin Tofa. So sai ya zamanto cewa ina shirin tafiya Dawakin Tofa. To akwai wani a unguwarmu kusan area mu ɗaya da shi, but ba a layi yake ba, amma kullum a layi yake. To sai muka ɗan sami matsala, irin ya girme mu but amma yana da ɗan cin zali-zali haka, muka ɗan yi rigima da shi dai na zage shi. Kawai yana muna zaune sai aka ce masa ai wane ya ci Dawakin Tofa. Ya kallon kuma shi a Dawakin Tofa yake kuma senior na ne. Sai ya ce Dawakin Tofa wane ya ce? Aka ce eh, Abubakar Dawakin Tofa. Ya ce alhamdulillah. Wallahi wallahi sai na yi maka rashin mutunci, sai ka ci kaza kazan ta ubanka, za ka zo ka same mu. Wannan magana ya sa ya zamanto gaba ɗaya sai na tsorata. Wannan dalilin ya sa ya zamanto aka ringa guje-guje da ni da kullum da safe aka saka ga an haɗa kayan makaranta za a kai ni. Amma in na tuno shi mugu ne, ko a unguwar kowa ya san mugu ne, kuma an ban labarin irin muguntar da suke a makaranta. Wallahi gari na wayewa ana ke tsere da ni daga gida zan fice, idan na fice ba za a ganni ba sai dare. Ba ruwana da su.
Don su Messi, su Ronaldo,
Believe you me, na san su amma ba na kallon bal.
Duk ba ruwanka da su.
But kuma ina tare da 'yan bal, ina zagaye da 'yan bal, na san 'yan bal. Alhamdulillah na ci arzikin bal, but gaskiya ni bal bata dame ni ba. Kuma abin da zai baka mamaki shine har yanzu zaka je ka tarar ina subscribing na DSTV na full package saboda bal, amma ba ni nake kallo ba, abokaina ne suke zuwa su zauna su kallo. To wanda ya ce bai wannan ba, to wata kai ko a daji ka taso zaka tarar wataƙila ko da 'yan dabbobin dajin kun ɗan taɓa.
Wai kuma ka kashi?
Sai dai gaskiya mu ba juna kashi, ko ma in ce ni mun fi ba su kashi, ba wai yaban kai ba. Sai da a lokacin akwai step sister ɗina ana ce mata Zara. So kusan koyaushe muna tare da ita makaranta ko ta boko ko ta allo. So ba da za ka taɓa ɗayan mu, ka taɓa ɗaya ba kai faɗa da mutum biyu ba. I can recall Zara tana da wani squat, wani takalmi da ake cewa squat. Tana amfani da shi a gurin faɗa sosai. Allah. Za ta kwaɗa mutum a ka. Tun bayan mutuwar babanmu, mamanta ta ɗauke ta tafi da ita, mahaifiyarta 'yar Maiduguri ce. So da muna da akwai communication tsakaninmu da su. Ya zamanto bayan lokaci, tunda a lokacin kun san ba lokaci ne na waya ba, tunda kusan tun late 80s ne. Ta tafi da ita, wanda ya zamanto daga baya har zuwa yau ɗin nan da nake ma magana ban san ina take ba. Ba mu san a ina take ba, ba mu san ina za a ganta ba. Wanda ita kanta mahaifiyarta daga baya ta rasu. And kuma zan ce kusan is the mistake, kusan zai ce ko daga gare mu ne. Akwai the few people da suka ya kamata mu sani. Wasu mun tuntuɓe su, wasu sun gaya mana, wasu ba su gaya mana yadda za su same ta. But the last person da ya zamanto ya sani ya gaya mun, daga baya na tashi na ji wani aminin mahaifinmu ne ya gaya mun. Da ya gaya mun address ɗin gurin ɗaya bayan ɗaya da za a same su. Sai na ɗauka, maimakon na rubuta a ko wani littafi ko wani abu, sai ban ba, sai na rubuta a wayata, sai na saving ɗin shi a draft. Ina ta tunanin yadda zan ɗauka. Unfortunately, sai aka ɗauke wayarta. Unfortunately, sai aka ɗauke. Ina zan koma gurinsa, zan koma ya ƙara gaya mun, Allah bai ba, har ya zo ya kwanta rashin lafiya. Daga baya Allah ya ɗauki ransa. Is the last hope, is the last hope da ni nake da shi a rayuwa da zan iya samun wannan 'yar uwar tawa Zara, ba ni da su. Ce mata da yawa ai. Of course, of course. Gaskiya ne. Amma kamar na gaya maka, har yau ko su wasu daga cikin abokaina ba su san irin waɗannan abun da nake ciki. So za ka ga kana yin abunka, wasu ba su fahimce ka ba, wasu suna maka wani kallo na daban, wasu suna ganin ga abu ka ƙi yi. A rayuwa kana taka, Allah na tasa. Kuma duk abin da zai samu mutum, duk abin da ya samu mutum a rayuwa, ka san muƙaddari ne. So a kullum addu'a nake yi, a kullum Allah ya sani nakan gaya masa matsaloli irin waɗannan da ya shafi maganar aure. Addu'a nake kullum Allah shi kawo ƙarshen lamari. Allah ya iya mana duk irin waɗannan matsaloli na rayuwa, Allah ya shiga cikin lamarin.